Soyayyar haƙiƙa. A wani ƙauye mai suna Dandali, wani saurayi mai suna Umar ya kasance yana ƙaunar wata yarinya mai suna Maryam. Sun taso tun suna yara, sun kasance suna wasa da dariya, amma kuwa bayan da suka girma, soyayyar tasu ta ƙara ƙarfafa. Ta ɓangaren Maryam kuwa, Maryam ta kasance kyakkyawa ce ita, ga kirki, ga hankali, ga kuma tarbiyya, yayin da shi Umar ya kasance matashi ne mai jajircewa da kuma gaskiya. Amma akwai wata matsala guda ɗaya. Iyayen Maryam sun kasance suna son ‘yarsu ta auri wani shahararren mai kuɗi da yake birni, wanda ba ta da wani alaƙa da shi. Duk da haka Umar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi aiki tuƙuru domin ya samu halal ɗinsa, domin ya samu abin dogaro. Bayan shekara 2 sai ga shi Umar ya zama attajirin mai kuɗi. Yana da sana'arsa, daga nan ya kuma komawa domin auren Maryam. Daga ƙarshe Umar ya yi nasara, inda ya samu damar zama angon Maryam, inda iyayenta suka amince da wannan lamari, yayin da suka yi na'am ganin cewa Umar ya kasance jajirtaccen namiji, wanda ba wanda za a samu jajirtacce kamar sa a wannan ƙauyen. A ƙarshe soyayyarsu ta yi nasara, inda suka yi aurensu cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Kuma hakan ya zama shaida cewa soyayyar gaske tana buƙatar haƙuri, jajircewa da kuma sadaukarwa. To masu sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labarin tsakanin Maryam da kuma Umar. Me za ku iya cewa dangane da wannan labarin da muka kawo muku? Ku sa mana a comment section. Sannan kuma ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, kuma danna mana alamar like domin samun ƙwarin gwiwa mu dinga sako muku labarai kamar wannan.